Bilkisu a cikin zuciyarta ta ce, lallai aure na zoyi, irin wannan tsare-tsare haka. Biyo ni, ya faɗa a daidai lokacin da yake juyawa yana tafiya. Aiko da sauri ta bi bayansa.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
To har yanzu dai muna nan a cikin littafin da muke karanta muku. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Shiru Bilkisu ta yi, amma alamu sun nuna duk tana sauraron sa. Abincin rana kuma nakan ci shi ne ƙarfe 2 idan ina gida. Idan kuma bana gida nakan ci ne duk lokacin da na dawo, amma bana son abinci da sanyi. Kai Bilkisu ta jinjina domin dama duk ta san wannan ka'idar tashi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 73. Ɗan tsahirtawa Aliyu yayi, daga nan kuma sai ci gaba da ce mata, amma da daddare shayi nake sha. Daga nan ne kuma idan ina buƙatar wani abu zan sanar da ke, amma hakan ba yana nufin cewa wai ba za ki abin da kike so ba ne, za ki iya girka duk wani abu da kike so. Kai Bilkisu ta ɗaga alamun gamsuwa, ya ce mata, idan kina buƙatar wani abu ko kuma za ki fita, na fi son a gaya mini kafin ranar, ba na buƙatar a gaya min a ranar. Ki sanar da ni dukkanin abin da kike buƙata kafin lokacin da kike buƙatar sa. Nan ma dai Bilkisu kai ta shiga jinjinawa alamun gamsuwa, ya ce mata, abu na gaba kuma shine ba ni ne zan rinka biyo ki ɗakin ki ba, sannan kuma ki kiyaye, na tsana buga ƙofa fiye da sau ɗaya. Ki tabbatar kin kiyaye wannan. Bilkisu a cikin zuciyarta ta ce, lallai aure na zoyi, irin wannan tsare-tsare haka. Biyo ni, ya faɗa a daidai lokacin da yake juyawa yana tafiya. Aiko da sauri ta bi bayansa, kicin ya shiga tare da zarcewa zuwa cikin sito ɗin da yake cikin kicin ɗin. Ya ce mata, zo ki duba menene babu a nan. Haka ta shiga bincika kayan, kimanin minti 5 ta ɗauka tana duddubawa kafin daga bisani ta ce masa, kamar dai komai akwai. Ya ce mata, oke, idan ma kin zo za ki amfani da wani abin kin ga babu, to ki sanar da ni. Haɗa min kofin shayi guda ɗaya. Kai ta jinjina haɗe da faɗin to, juyawa ya fice daga cikin kicin ɗin. Ɓangaren Samira kuwa rai a matuƙar ɓace ta ƙarasa ɗakinta, kan gadonta ta faɗa haɗe da janyo wayarta wadda take ƙarƙashin fulo. Samira ta fara laliban wa za ta kira, ita da kanta bata kamsu ta kira Laila ko kuma Salma ba, ko wata daga cikinsu. Wayar ta kai daidai kunnanta a daidai lokacin da take jira a ɗaga kiran nata. A can ɗaya ɓangaren kuwa aka ɗaga kiran nata, cikin muryar barci aka yi mata sallama. Samira ta amsa sallamar haɗe da faɗin, kun fara bacci ne Hajiya? Kai Hajiya ta shiga girgiza kamar tana ganin Samira kafin daga bisani ta ce mata, a'a, akwai wani abu ne? Samira ta fara magana muryarta a kare tare da faɗin, Hajiya, kin ga abin da nake gudu ko? Daga yin auren Aliyu har ya fara juya min baya, ta kai ƙarshen maganar cikin kuka. Miƙewa zaune Hajiya ta yi sannan ta ce mata, me yayi kuma yanzu? Samira cikin kuka ta labarta mata komai, daga ƙarshen maganar ta ƙarasa tare da faɗin cewa, yanzu ƙawayena da muka tashi tare da su zai ce kar su sake zuwa gurina? Sam Hajiya bata ga wani abu da Aliyu yayi wanda ya wulaƙanta Samira ba. Ya yi hakan ne domin samun zaman lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu. Samira, kina son Aliyu? Cewar Hajiya. Kai Samira ta jinjina kafin ta ce mata eh. To ki bi abin da yake so Samira, domin ni ban ga wani abu mummuna a cikin hukuncin da ya yanke ba. Ni kaina dama ina so in gaya miki cewa ki nisanta kanki da Sulaila. Allah ya rufa miki asiri kin yi aure har da zuri'a. To ki kula kada ki tsinke wannan auren. Wallahi ki kula kada ki tsinke auren ki, ki dawo ku ci gaba da gantali da Sulaila a cikin gari. Jin Samira ta shiru tamkar babu ita, Hajiya ta ɗora tare da faɗin, wallahi ki natsu ku zauna zaman lafiya da ke da abokiyar zamanki. Ni ba gashi ba mun zauna da antunku mun zama tamkar ƴan uwan juna. Ki kula ki riƙe girman ki, kar ki bari a raina ki. Aliyu wallahi mutumin kirki ne Samira.
Zai wahala ki samu kamarsa bayan kin fito daga gidansa. Ajiyar zuciya Samira ta sauke a lokaci guda kuma ta ji jikinta ya yi sanyi. Duk wani shiri da ta yi akan zama da Samira, Aliyu da Hajiya sun wargaza shi. A da ta yi alkawarin idan har tsautsayi ya kawo Bilkisu, to yanda ta shigo haka za ta fita. Saboda ta yi alkawarin za ta shiga ta fita, ta tabbatar da cewa komai bai shiga tsakanin Aliyu da Bilkisu ba. Za ta kuntata ta kuma ta jefa ta cikin kunci. Sai kuma gashi tun kafin a je ko ina, al'amarin ya yi mata bazata, domin kuwa an sace mata iska. Da alama Aliyu zai tsayi ne sosai a gidan nashi, ba zai zama jani talau ba. Nasiha Hajiya ta ci gaba da yi mata akan ta kakkaɓe dukkanin wani datti da yake cikin zuciyarta, in sha Allahu ba za ta ji kunya ba. Ta roƙi Allah alkhairin Bilkisu haɗe da roƙonsa kariya daga sharrinta. Da haka suka yi sallama da Hajiya, jikin Samira a mace. A ɓangaren Bilkisu kuwa, cikin ƙanƙanin lokaci tsakanin minti 30 ta shiga ɗakin Aliyu hannunta riƙe da tire wanda ta ɗora masa kayan shayin a kai. A lokacin da ta shiga, zaune yake ya ɗan janye jallabiyarsa zuwa rabin cinyoyinsa. Laptop ɗinsa yake daddannawa wadda ya ɗora ta akan stool. Sallama ta yi masa, ya amsa sallamar tata ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Cikin girmamawa ta yi magana haɗe da faɗin gashi. Kusan kimanin tsawon minti 2 kafin ya ce, "Ni zan haɗa miki ti ɗin?" Ya yi maganar ne cikin ƙasaita. Bilkisu sosai ta zauna ta haɗa mishi shayin wanda yake ɗauke da kofi. Ƙamshin kofi ɗin ne ya gauraye ɗakin. Sai da shayin ya haɗa daidai da sha sannan ta miƙa masa, karɓa ya haɗa da faɗin thanks. A daidai lokacin Bilkisu ta koma gefe ta tsuguna. Har ya zuwa wannan lokaci sanye take da zumbulelin hijabi a jikinta. A hankali Aliyu yake kurɓar shayin har ya kusa shanye shayin. Yana kurɓar shayin ne haɗe da daddana laptop ɗinsa. Wani lokaci kuma yakan yi satar kallonta. Ganin ta yake gaba ɗaya duk ta bi ta canza ta koma wani kala dare ɗaya. Duk abin da za ta yi shi cikin ɗari-ɗari take yin sa. Bayan Aliyu ya gama shanye shayin ya dube ta tare da faɗin, "Kina sallah?" Ɗaga masa kai ta yi haɗe da faɗin eh. Ya ce mata, "Je ki alwala ki zo ki same ni." Miƙewa ta yi da sauri ta nufi ƙofar fita. Zoki anan ya dakatar da ita daga tafiyar da take yi. Banɗakin nasa ta zo ta shiga komai tsaf. Nan take ta yi alwalarta ta fito daga cikin banɗakin. Shi ma banɗakin ya shiga yoyo alwala. Sallah ya shimfiɗa masa ya ja su sallah raka'a biyu. Bayan sun yi sallama ya juyo tare da dafa kanta, ya yi addu'a tare da neman Allah ya haɗa shi da alkhairinta, ya kuma kiyaye shi daga dukkanin sharrunta. Sauke hannunsa ya daidai da wata sauke ajiyar zuciya da Bilkisun ta yi, domin kuwa ji ta yi Aliyu ya ƙara wani girma da martaba a gurinta. Juyawa ya yi haɗe da mayar da goshinsa a ƙasa alamar yin wata addu'ar. Ya jima a haka kafin ya ɗago goshin nasa haɗe da ɗaga hannayensa sama. Bayan ya gama addu'ar ya shafa tare da miƙewa, ya ce a ƙara gyara ɗakin, ya faɗa a daidai lokacin da yake ficewa daga ɗakin. Kayan ti ɗin ta tattare ta mayar da su ya zuwa kicin, bayan haka kuma ta ƙarasa tattare ragowar kayan da suke gurin. Nan take littafin da take karantawa daga ƙarshe ya faɗo mata, nan da nan ta tuna yadda Blessing da Fatima suke karɓar girki. Aikuwa nan da nan ta koma ɗakinta, sabon zanin gado ta ɗauko ta zo ta cire wannan da yake kan gadon. Nan da nan ta gyara ɗakin ta shiga toilet ɗin haɗe da gyara shi, ta fesa masa turarurruka masu ƙamshi. Ɗakin ma haka ta gyara shi tsaf ta sanya masa turare masu ƙamshin gaske. Duk wani abu dangin datti ta kwashe shi tare da jefa shi a cikin kwandon shara. Ba ƙaramin kyau zanin gadon ya yi ba, musamman ma da ya kasance fari ne da kuma launin ruwan madara. Tana ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin shi kuma ya turo ƙofar ɗakin. Dalilin da ya sanya ta komawa gefe guda ta tsaya. Ya bi ɗakin da kallo sosai, ɗakin ya yi matuƙar birge shi, musamman yadda ya ga ta gyara kan gadon tare da sanya sabon zanin gado. Sassan ƙamshin sosai yake jin daɗin shaƙar ƙamshin da yake tashi a ɗakin. "Ina zaki?" ya tambaye ta haɗe da kallonta. Cikin inda inda Bilkisu ta ce masa, "Dama zan je in kwanta ne." "Ina?" Yadda ya kafe ta da idanu ne ya sanya ta ta kasa cewa komai, ta ci gaba da wasa da hannayenta. Ganin har zuwa wannan lokacin yana kallonta ne bai kuma janye idanunsa ba, ya sanya ta ta kuma cewa, "Dama zan je in shirya ne a can ɗakina." Ganin yadda take magana kaɗa da kame-kame da kuma 'yan soshe-soshe ya sanya abin ya ɗan bashi dariya, amma kuma bai yi dariyar ba. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.